Shugaba Muhammadu Buhari mai barin gado ya yi jawaban bankwana ga al'ummar Najeriya, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana bayanai masu cike da ɗaukar hankali da kuma tausayawa ga shugaba Muhammadu Buhari. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce yana roƙon afuwar 'yan Najeriya bisa wasu dalilai da ake ganin cewa sun sa 'yan Najeriya a cikin matsi. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa wasu dokoki da suka kawo wanda suke ganin shine mafita da tattalin arzikin Najeriya ya sa wasu a cikin wahalhalu, kuma yana roƙon afuwa akan wannan al'amari. Shugaba Muhammadu Buhari inda ya bayyana cewa kamar dai irin wannan rana ta 29 ga watan Mayun da ya hau mulkin Najeriya a shekara ta 2015, gashi kuma ya sauka cikin lumana ba tare da ya ɗauki ko kwabon ƙasa ba domin ya gudanar da rayuwarsa. Inda dama tuni shugaba Muhammadu Buhari ya daɗe yana irin wannan maganganu kama daga lokacin da ya hau mulki har izuwa yanzu. Shugaba Muhammadu Buhari wanda a jiya 27 ya nuna wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikin fadar gwamnati da kuma inda ake gudanar da mulki. Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara roƙon afuwar 'yan ƙasa kan su yafe mai bisa kurakuransa, domin kuwa ɗan adam ajizi ne. Sannan shugaba Muhammadu Buhari ya yi nasiha wa 'yan ƙasa cewa su bi gwamnati, sannan su ba wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu haɗin kai, domin kuwa yana da yaƙinin cewa Alhaji Bola Ahmed Tinubu zai ɗora akan ayyukan alkhairin da ya ɗauko. Sannan kuma Bola Ahmed Tinubu zai ajiye wasu ayyuka da yake ganin cewa ba a ɗauko daidai ba, domin kuwa gwamnati dama sai da kuskure. Shugaba Muhammadu Buhari inda ya ƙara jaddada wa 'yan Najeriya cewa ko auren 'ya'yansa da ya yi a cikin gwamnati ba da kwakwaban gwamnati ya yi ba, ya yi ne da kuɗinsa da ya tara, sannan kuma wani lokacin yakan siyar da shanunsa ma domin ya zo ya gudanar da al'amuran bikin na yau da kullum. Shugaba Muhammadu Buhari dai wanda a gobe ne 29 ga watan Mayun da muke ciki zai yi handin over tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin kama aiki ka'in da na'in ba dare ba rana. Bola Ahmed Tinubu wanda tuni 'yan Najeriya sun daɗe da yi mai kyakkyawan zato, suke ganin cewa Bola Ahmed Tinubu zai iya sauke nauyin da al'ummar Najeriya suka ɗora mar. Bola Ahmed Tinubu wanda ya ƙudiri aniyar cewa lallai gwamnatinsa zai yi gwamnatin haɗaka ne domin a samu a ciyar da ƙasar Najeriya gaba. Wannan ne ma ya sa wasu 'yan jam'iyyar APC suke ganin bai kamata Bola Ahmed Tinubu ya ɗau wancan layi ba na cewa zai gwamnatin haɗaka bayan ga wanda suka wahalta wa tafiyar. Sai dai shugaba Muhammadu Buhari ya ce ba shi da burin cewa ya bar ƙasa ko kuma ya je wata ƙasa domin ya zauna bayan wa'adin mulkinsa. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa lallai lallai zai koma can ƙauyen su Daura domin ya zauna ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa, tun da dama a nan 'yan Najeriya suka ɗauko shi suka ba shi aiki. Kuma alhamdulillah yana alfahari da aikin da 'yan Najeriya suka ba shi kuma ya gudanar cikin amana da aminci. Don haka wa'adin da 'yan Najeriya suka bashi ya riga da ya ƙare, kuma yana godiya ga al'ummar Najeriya da suka bashi dama har karo biyu. Kuma ya tabbatar da cewa yana da yaƙinin ya kawo abubuwan ci gaba da na more rayuwa a ƙasar nan, kuma ya ɗora rayuwar nan akan turba. Sannan shugaba Buhari ya ce lallai ya yi nasarar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasa. Don haka yana ƙara roƙon afuwa tare da neman alfarmar 'yan Najeriya da su bawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu haɗin kai domin a samu a ciyar da Najeriya gaba.